Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan fara karanta muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Murmushi na saki kafin na saka hannu na karɓa, ina faɗin, "Na gode yaya, Allah ya saka maka da alkhairi." Da amin ya amsa yana kallo na kafin ya ɗaga murya yana faɗin, "Baba, inna na tafi." Da sauri Larai ta leƙo tana faɗin, "Har za ka tafi? To ka gaida su Hajiya da Mairo." Kansa na ƙasa ya ce, "Za su ji." Balaraba na ciki bata fito ba, Hajja ko har ɗakin ta ya iske ta ta kwanta, har zaure na ƙarasa kafin mu yi sallama, sai gobe zai dawo. Cikin farin ciki na dawo cikin gida don kar na shiga ɗakin innata ta min faɗa karɓar wayar Suleiman, duk da da waya biyu yake amfani, ƙarama da babba. Sashen matar ya Nasiru na nufa, Rabi, domin muna bala'in ɗasawa sosai, duk da bana wani shiri da mijinta, bai da sakin fuska. Na fi shiri da ya Gaddafi domin ya fi shi jana a jiki. Ina jin fitowar Mai Jidda sanda za ta shige sashen Rabi. Na kalle ta, na ɗaga mata wayar hannuna ina mata gwalo. Tsayawa ta yi tana kallo na, ni ko na shige ina dariya. Haka nake mata domin na kular da ita. Gashi dama yau ita za ta dafa abincin rana, ni kuma na yi na dare. Ba ta son aiki, shi yasa take wannan kuncin. Ya kuka ji salon? Ku himmatu da sanin me labarin ya kunsa, sai ku bi ni sannu a hankali domin tafiyar mai dogon zango ne. Ra'ayi da buri wasu abubuwa biyu ne da ke gasa a rayuwarmu ta yau da kullum. Bai zama lalle ka samu abin da ya yi daidai da ra'ayinka ba wani lokacin. Shi ya tuƙo babban jirgin na kamfanin Aero Constructor Airlines da ke shaƙe da mutane kama daga 'yan kasuwa da wasu ƙusoshin gwamnati da masu kuɗin Najeriya daga United Kingdom zuwa babban filin na Murtala Muhammad da ke garin Ikko. Jirgin ya daɗe da sauka tun wajen 12 na rana, har ma mutanen da ke ciki sun firfita. Kowa ya kama kanshi, wasu motar gida ce ta zo ɗaukan su, wasu kuma taxi suka shiga zuwa cikin gari. Buɗe ƙofar babbar jirgin aka yi, ya sawo kanshi waje yana sanye da uniform ɗin shi. Baƙin wando sai farar riga mai ɗauke da wasu igiyoyi ta saman kafaɗin mai baƙi da ratsin yelo. Hularsa tana hannunsa, gashinsa na fara kalla yadda ya wani nannaɗe waje ɗaya, duk da shi ɗin ba ma'abocin tara suma bane sosai. Daga saman gefen ƙirjinsa na ga wani ɗan anani wanda ke bayyana matsayin uniform ɗin jikin shi. Pilot AS Mai Nasara. Na ga nan an rubuta a jikin ɗan ananin da ke gaban rigan shi. Da ɗoki na bi fuskarsa da kallo lokaci ɗaya da tsarin jikin shi. Ƙarfan namiji ne mai cike da zati. Kai tsaye ba za mu kira shi fari ba, kuma ba baƙi ba ne, chocolate kala ne, mai faffaɗan ƙirji da zati. Fuskarsa ba doguwa ba ce, sai dai tana da faɗi kaɗan. Sai hancinsa da yake dogo wanda ya ƙara ma kyakkyawar fuskarsa kyau. Baƙin sajensa shi ya taimaka wajen zagaye ƙaramin bakin shi. Idanuwansa suna lumshe ne da wasu zararan gashi. Sai da ya ɗago na ga manyan idanuwansa masu ɗauke da fararen idanuwansa masu razana duk wata mace mai lafiya. Girarsa tana cike da gashi baƙi silib. Kallon farko zaka mai ka fahimci ya haɗa iri ne da Fulani, ko ta ɓangaren uwa ko ta uba. Tattausan hannunsa na kalla wanda ke sanye cikin wani rantsatsen agogo na kamfanin DKNY mai kyau da tsari baƙi, sai ƙafarsa cikin wani baƙin takalmi sau ciki mai kyau na kamfanin Rado. Wayarsa ya ciro daga cikin aljihun wandonsa ya kunna ta, ya kira direbansa Mrs. James akan ya zo ya ɗauke shi. Lokaci ɗaya ya sake kashe ta kafin ya fara taku cikin harabar filin jirgin. Abokan aikinsa da ke cikin filin jirgi yake ba mu hannu suna gaisawa, sai lokacin na ga bayyanar fararen haƙoransa masu ƙara mai kyau da kwarjini. Lokacin da wani dogon namiji fari sosai kamar Balarabe yadda kika faɗinsa yana faɗin, "Babban mawaƙinmu kuma babban matuƙin jiragen sama." Fararen haƙoransa ya saki kafin ya waigo, suka sarƙe hannun juna lokaci ɗaya suka rungume cike da tsantsan farin ciki. Sakin juna suka yi kafin ya ce, "Yaushe ka dawo Ahil? Ka shammace ni." Wanda aka kira da Ahil Yadda kika faɗarsa yana faɗin, "Jiya na shigo, ko da na zo kuma kana sama. Na yi kewarka, ya su Momi da Daddy, da fatan kowa lafiya." Mai Nasara ya ce, "Kowa lafiya, ya faro su Abbi?" Ya ce, "Lafiya ƙalau wallahi." Da haka suka riƙe hannun juna suka fara tafiya suna hira har suka kusa fita daga harabar filin jirgin, inda wata baƙar mota ƙirar Range Rover ta zo ta yi fakin a gabansu. Tsayawa suka yi suka ɗan yi magana kafin su saki hannun juna. Ya yi ƙoƙarin buɗe motar, James ya yi saurin fitowa daga ɓangaren direba yana faɗin, "Sanda zuwa sa." Kai ya gyaɗa mai kafin ya buɗe mai bayan motar ya shiga. Lokaci ɗaya yana ɗaga ma Ahil hannu. Cikin abin da bai fi minti 1 ba motar ta bar harabar filin jirgin. Ajiyar zuciya ya sauke lokaci ɗaya yana mai da kanshi ya jingina jikin kushin ɗin kujerar motar. Lokaci ɗaya yana shafa gashin kansa cikin wani yanayi wayarsa ya ciro daga cikin aljihun uniform ɗin shi. Waya ce mai tsada ƙirar Samsung. Kunna ta yayi domin tun da zai tuƙa jirgi ya kashe wayarsa. Tun da ƙa'idarsu kenan. Sai da wayar ta gama processing kafin ta saitu. Daidai wajen contact ya shiga. Lokaci ɗaya na ga ya tsira ma wani suna ido, Umma na ga an rubuta. Cikin murmushi ya shafa sunan da hannunsa yana fatan yaushe ne Umma za ta kalle shi a matsayin ɗanta ta yafe mai laifin da take ganin ya aikata mata. Dialing ɗin nambar yayi. Ta shiga ta fara ringing har sai da ta kusa katsewa. Daga can ɓangaren Alima ta miƙo ma Hajiya Fatima wayar tana faɗin, "Umma, ya Abba na kiranki a waya." Kamar ba za ta karɓa ba sai ta muskuta ta ajiye littafin Bulugul Maram ɗin da take karantawa. Gyara zaman mayafin kanta ta yi tana faɗin, "Kun ƙarasa abincin?" Kai Alima ta gyaɗa kafin ta ce, "E Umma, ke kaɗai muke jira, Asiya ta shiga wanka ne." Kai ta ƙara gyaɗawa daidai lokacin da ta ɗaga kiran tana faɗin, "Okay, ke ma ki je ki wanka, gani nan fitowa yanzu." Da hanzari yar matashiyar budurwar ta fice tana faɗin, "Tom Umma, a fito lafiya." Muryar Umma da ta dake shi lokacin da ta yi ma Alima magana shi ya ƙara saka shi ya ji wani iri. Cikin sanyin murya mai cike da dattako ta furta, "Assalamu alaikum." Cikin sauri Mai Nasara ya amsa da faɗin, "Wa alaikis salam. Barka da rana ma," ya faɗa yana shafa ƙirjinsa cikin faɗuwar gaba. Wani takaici ya kama Hajiya Fatima kamar ta zub da hawaye. Ta ƙara tabbatar ma kanta cewa Hajiya Latifa cutar da ta mata ba kaɗan ba ne. Bayan ta ƙwace mata ɗanta ƙwaya ɗaya bai ishe ta ba, sai da ta gurɓata mata rayuwar yaro, ta ruguje burinta a kan shi, ta saka ya zama kamar ba nata ba, wajen mai da shi wani can daban. Ta ci buri kan rayuwar ɗanta Abdulmutallib, amma Hajiya Latifa ta wargatsa mata komai ta hanyar mara masa baya wajen cikar burinsa na zama mawaƙi, abin da kullum in ta tuna tun lokacin ta ji gwara ta bar Hajiya Latifa Mai Nasara zai fi mata sauƙi da ta dinga kallon shi a matsayin nata baƙin ciki ya kashe ta. Duk da yanzu ɗin ya zama cikar burinta, bata taɓa jin za ta sauko daga hukuncin da ta yanke ba. Jin ta yi shiru yasa ya ƙara faɗin, "Hello ma." Wani tsawa ta daka mai tana faɗin, "Kai wai ni tsaranka ne? Ban hana ka kira na kana ce min wata ma ba? Ba na son iskancin banza da wofi. Daga yau in ba za ka iya kira na Umma kamar yadda sauran 'ya'yana ke kira na ba, ka kira ni Hajiya Fatima ta." Ta faɗa cikin fushi da faɗa. Idanuwansa suna limshe ne lokaci ɗaya ya ware su yana taune leɓen ƙasan bakin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Umma," ya faɗa yana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ta cika mai cikin idanuwansa. Shiru ta yi tana sauraron bugun zuciyarsa. Ganin ya ƙi ƙara magana ne ya sa ta yi ƙoƙarin ajiye wayar tana faɗin, "Zan ajiye wayar tunda baka da abun faɗa." Da sauri ya ɗaga hannu yana faɗin, "A'a Umma, dan Allah ki haya haƙuri, kar ki ajiye dan Allah," ya faɗa cikin murna da biyayya. Lokaci ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. Tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Tuni ta ji tausayinsa ya kama ta, sai ta fasa yanke wayar. Jin yana numfashi sama-sama ne yasa ta yi saurin cewa, "Lafiyarka? Me ke damunka?" Cikin damuwa da sauri ya ce, "Ba komai Umma, dama na kira ki ne na gaishe ki, jiya ban samu na kira ki ba, ina sama ne sai yanzu na sauka." Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "Na gode, Allah ya taimaka." Daga haka suka yi shiru. Ɗan murmushi ya saki kafin ya ce, "Umma, zan zo sati na sama ni da Ahil ya dawo, na yi kewarki sosai." Cikin sauri Hajiya Fatima ta ce, "Kada ka kuskura ka zo Abdulmutallib," ta faɗa cikin fushi. Saurin rutsa idanuwan shi yayi kafin ya ce, "Umma." Umma ce ta ce, "Tsaya, na ce kada ka zo, ka zauna inda ka zaɓa da kuma inda mahaifinka ya zaɓar maka. Ni ba mahaifiyarka ba ce, Latifa ita ce ta haife ka, domin da ka ɗauke ni uwa da baka biye wa mahaifinka da zuciyarka wajen zaɓar abin da ni ba na so ba.
Ni Hajiya Fatima ba ni da wani ɗa bayan Alima da Asiya, kai kana matsayin ɗan mijina ne, ta faɗa hawaye suna taruwa cikin idanuwanta. Dafe kanshi yayi kamar zai fashe da kuka, cikin muryar da ta daɗe cikin damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri Umma." Daga haka bai ƙara magana ba. Sun daɗe suna sauraron numfashin juna kafin Hajiya Fatima ta datse kiran. Lokaci ɗaya ta fashe da kuka saboda takaicin da ke cin zuciyarta. Shi ma daga can ɓangaren komawa yayi da kansa cikin kujerar mota yana fitar da numfashi sama-sama. Wayarsa ta saɓule bisa kunnensa zuwa saman jikinsa. Shin sai yaushe ne mahaifiyarsa za ta koma kallonsa a matsayin ɗanta? Yaushe ne za ta yafe mai laifin da ya aikata? Yaushe za ta gyara mu'amalanta da mahaifinsa? Ya fi kowa sanin tun ranar da ya zo duniya mahaifiyar shi take matuƙar son sa da kuma burin ganin ya zama mai ilimin addini da na boko. Ya taso cikin zuciyar son zama mawaƙi. Waƙa da sauraron ta wani abu ne da zai iya cewa da son su ya zo duniya. Ba shi da wani buri sai na ganin zama mawaƙi. In yana cikin damuwa, sauraron waƙoƙinsa a cikin zuciyarsa na saka shi cikin nishaɗi. Shin laifi ne dan Daddy da Mommy sun taimaka wajen cikar burinsa? Me yasa Umma ba za ta taɓa son abin da yake so ba? Ko da ya zama matuƙin jirgin sama ba ra'ayinsa ba ne, burin Umma ne, amma duk da haka ta kasa kallonsa ta gane abin da ya fi so fiye da kowa. Allah na gani, waƙa tana daga cikin abu mafi soyuwa cikin rayuwarsa. Don me Umma ba za ta yi tarairaya cikin burinsa ba? Ya yi kuɗi, burinsa ya cika, ya zama mawaƙin harshen Hausa da na Turanci. Ya yi suna kaf Najeriya, babu wanda bai san shi ba. Ko da mutum bai taɓa ganinsa ba, yana jin waƙoƙinsa. Gidajen talabijin ɗin da ya zaga kuwa ba su da adadi. Gidajen rediyo da ya karɓi gayyatarsa ba su da adadi su ma. Na samu ɗaukaka, na samu suna, burina na zama mawaƙi ya cika, amma har yau zuciyata bata bar ƙuncina ba saboda Umma ta kasa kallonsa balle ta fahimci rauninsa. A can Victoria Island, ƙwallar da ke cikin idanuwansa ya yi saurin maidawa daidai lokacin da James ya saki hon a bakin wani babban gate ɗin gida mai kyau da tsari. Mai gadin su ya wangale gate da sauri yana musu barka da zuwa. Da hanzari James ya fito daga ɓangaren direba ya buɗe mai ƙofar baya, ya sawo ƙafar shi waje lokaci ɗaya yana mai da wayar cikin aljihun uniform ɗinsa. Hularsa na gefen hammatar shi. Cikin takun isa da jarumta ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin gidan. Da sanyin muryarsa ya saka kansa babban falon gidan, bakin shi ɗauke da sallama. Sharifa da Ziyada ne zaune suna kallon wani horror film a tashar MBC 2. Gefe ɗaya kuma manyan wayoyi ne a hannunsu suna latsawa, hankalinsu kaf baya kan ko ina sai abin da suke yi. Da kallo ya bi su, taɓe baki yayi kawai ya nufi hanyar sashensa, amma daga ganin yadda yake taku zaka fahimci baya jin daɗin jikinsa. Zura ce ta fito daga kicin ɗauke da plate shaƙe da shinkafa da salad. Ta hange shi yana ƙoƙarin shigewa koridon da zai sada shi da sashen shi. Da sauri ta ce, "La ya Abba, sannu da dawowa," ta faɗa cikin farin ciki. Da sauri su Sharifa suka waiwaya cike da mamaki domin ba su ji shigowarsa ba. Wayoyowa yayi yana kallon su, bai yi magana ba. Ziyada ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukan ɗankwalin doguwar rigar da ke jikinta saboda kar ya ga kitson attach ɗin da ke kanta. Ba ta son ya gani, ba ta san ya riga ya gani ba. Ita ko Sharifa miƙewa ta yi lokaci ɗaya tana sakar mai manyan idanuwanta cikin wani salo. Gashi ta fi kowa shigar banza domin wasu riga da wando ne a jikinta sun kama ta sosai, sun fito da duka suran jikinta. Kanta ba ɗan kwali sai gashin attach ɗin da suka je aka yi musu da shi ita da Ziyada ya bayyana har gadon bayanta. Saɓanin Zuhura da ke sanye da riga da zani na atamfa har da ɗan kwali da wani ƙaramin hijab, kana ganin ta zaka fahimci tana da nutsuwa sosai. Kallo ɗaya ya yi wa Sharifa ya kau da kai yana faɗin, "Ba kwa jin magana ko? Har sau nawa zan faɗa muku ku daina zama marasa amfani a cikin gida? Don kun samu hutun makaranta ai ba a ce ku zauna kuna shashanci ba. Yanzu dan Allah kalle abin da ke kanku Sharifa da Ziyada, ashe ban hana ku saka wannan gashin dokin ba?" Ya faɗa yana kafe su da idanuwan shi cikin ɓacin rai. Jikin Ziyada na rawa, ta miƙe tana sosa kai, lokaci ɗaya take faɗin, "Amr, ka yi haƙuri ya Abba, ba za mu sake ba." Sharifa kuwa kallonsa kawai take. Ɗaure fuska yayi yana faɗin, "Kafin na fito daga sashe na ku tabbatar da kun tsefe kitson da ke kanku, in ba haka ba zan saka almakashi na aske kanku gaba ɗaya. Kowa ma ya huta." Sharifa da Ziyada suka kalli juna lokaci ɗaya suna tura baki. Zura da ke gefe tana kunshe dariyarta, ƙarasowa tsakiyar falon ta yi. Ta ja ƙaramin center table ta ɗora plate ɗin abinci tana kallon su Ziyada da ido yadda ya raina fata. Kai ya gyaɗa yana faɗin, "In kun isa kar ku tsefe, ku bari na fito, wallahi sai na aske kanku tas, ku kiyaye." Ya faɗa kafin ya juya Da sassarfa ya shige koridon da zai sada shi da sashensa. Sai da ya ƙule kana Zara ta sheƙe da dariya har da riƙe ciki. Kallonta Sharifa ta yi cikin takaici ta ce take faɗin, "Wai ke wa kike wa dariya?" Da kallo Zura ta bita kafin ta ce, "Wanda ya ji haushi mana," ta faɗa tana musu gwalo. Ai kafin ta ankara dukkansu sun zaburo mata. Ta miƙe da gudu ta nufi sashen Hajiya Latifa da ke yamma da falon, domin duka ƙasa ne ba saman bene ba ne. Da gudu take tafe tana faɗin, "Wayyo Mommy, ki fito, za su daru su dukan miki autarki," take faɗa tana dariya. Karab suka ci karo da Hajiya Latifa wacce ke fitowa daga bedroom ɗinta. Gajeruwar mace ce, tana da ƙiba da faɗin fuska, kallon farko zaka mata ka gane ta sirka da yare da sigar ƙarfi kamar namiji, sai dai ba ta da muni a fuskarta. Aƙalla za ta kai shekara 42 a duniya, amma hutu sun riga sun ɓoye shekarunta. Cikin sauri ta tarzura wacce ta yi bayanta tana haki, sai ga Sharifa da Ziyada sun bayyana suna haki cikin hararsu. Hajiya Latifa ta ce, "Lafiyanku kuwa? Wai ku ba za ku girma ba ne? Zura ba ƙanwarku ba ce? Ba na son wannan shashanci. Ku kiyaye." Ta faɗa tana riƙo hannun Zura, suka raba ta gefen su Ziyada suka wuce zuwa falo. Zura na musu gwalo. Ƙafa Ziyada ta shiga bubbugawa tana bin bayan su take faɗin, "Haba Mommy, dariya fa take mana ni da Sharifa." Suna ƙarasa tsakiyar falon Hajiya Latifa ta ce, "Saboda me za ta fara muku dariya?" Ta faɗa tana zama bisa ɗaya daga cikin kujerun falon, ta kuma riƙo Zuhura zuwa jikinta. Sharifa ce ta ce, "Mommy, dariya take mana saboda ya Abba ya ce mu tsefe kitson kanmu ko kuma ya mana aski." Hajiya Latifa ta ce, "Good, na ji daɗi. Ba sai da na ce kada ku yi ba, kuma kuna sane ya hana ku? Sai ku kiyaye, ku bari in baya gida ku yi, ko kuma idan kun yi ku daina yawo ba ɗan kwali." Ta faɗa ko a jikinta. Zura kuwa tana jikinta tana dariya har da gwalo. Sharifa ta tura baki tana faɗin, "To amma Mommy, ki yi haƙuri, kin ga fa shekaran jiya muka je aka mana kitson." Baki ta taɓe kafin ta ce, "Ya kamata ku je ku fara tsefewa, saboda ni ba zan sa baki akan umarnin da ya baku ba, saboda ɗan uwanku ne, kuma babanku ma yana jin daɗin idon da yake saka muku." Jin haka ya sa sumi-sumi suka wuce zuwa ɗakin su suna nuna ma Zura hannu alamun za ki zo ki same mu. Yana shiga cikin falonsa ya ɗaga labulen da ke wundon waje ya tsaya kawai yana kallon harabar gidan. Iska na kaɗa shi kafin ya saki ajiyar zuciya ya fara taku zuwa tsakiyar falon da ke ɗauke da wasu rantsatsun kujeru masu kyau da tsari. Sai ƙaton talabijin ɗin da ke falon, sai ƙofar kicin, sai wata ƙofa da ke gefe amma ƙofar tana rufe ne. Daga can kuma akwai wata ƙofa ita ma tana rufe. Kansa ya kaɗa zuwa cikin bedroom ɗin shi mai ɗauke da makeken wardrobe mai gilasai da makeken royal bed ɗin shi mai kalan fari da baƙi. Gaba ɗaya ɗakin ya cikin tsari yake, ba wani tarkace sosai, sai ma'ajiyar takalmansa da ke shaƙe da takalma kamar za a buɗe shago. Hularsa ya ajiye haɗe da wayan shi a saman gado kafin ya fara saɓule kayan jikinsa. Saman wani mahanga na ga ya ɗauko wani towel mai ɗan girma ya ɗaura ma ƙugunsa. Lokaci ɗaya yana saɓule wandon da ke jikinsa. Ya tura ƙofar toilet ya shiga cikin shawa ya tsaya lokaci ɗaya yana sakar ma kanshi shawa ɗin bayan ya zara towel ɗin jikinsa. Ya daɗe cikin toilet ɗin kafin ya fito saboda dama yana daɗewa a cikin bayi. Yana fitowa ya nufi dressing mirror ɗin da ke cikin ɗakin ya ɗauki man shi na lotion ya shafa a jikin shi. Lokaci ɗaya bayan ya gama tsane kansa da ƙaramin towel da ya fito da shi daga toilet ɗin, sai ya sauya kaya zuwa riga da wando na ƙirar Armani. Kafin ya koma cikin toilet ɗin ya shanya towel ɗin da ya yi amfani da shi. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya maida uniform ɗin shi kafin mai wanki ya zo ya kwashe. Bai saurari wayar da ke kan gado ba ya fice daga bedroom ɗin, hannayensa duka suna cikin aljihun wandonsa. Ƙofar da ke yamma a cikin falon na ga ya nufa ya tura, sai lokacin na lura da abin da na gani a rubuce, AS Mai Nasara Home Studio. Tura ƙofar yayi ya shiga lokaci ɗaya yana rufe ƙofar wajen ya yi duhu kafin ya saka hannu ya kunna makunnin wuta. Haske ya gauraye wajen. Wundunan ɗakin ya shiga buɗewa yana zage labulayen, nan da nan haske ya cika wajen. Baki na riƙe ina kallon ikon Allah da abin mamaki, domin gaba ɗaya ɗakin na cike ne da kayan waƙa kama daga jita, na'urar kwamfuta, speakers, manya-manyan abubuwa wanda ban gane ma ko meye ba. Daga can gefe kuma wani gilas ne ya raba wajen. Nan na hangi abun magana mai tsawon nan, ma'ana inda mutum zai tsaya yana waƙa ko wani abu, wani kuma daga can waje yana kallon abun cikin na'ura yana tacewa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi Da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a